Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da babban murya da jami'an gwamnati, musamman kwamishinan ruwa da shi MD na hukumar ruwa, 'yan jihar Kano suna kokawa da irin waɗannan abubuwa da aka yi musu. Yanzu duba da cikin wannan azumi na Ramadana da muka sauke shi, mutane sun zama 'yan garuwa a jihar Kano, mata da maza. A rana fa a azumin watan Ramadanan nan, banda kuɗaɗen da ake kashewa, mutum ya zama masa wajibi ruwan da zai yi girki ko zai dafa ya ɗan sha shayi, ruwan nan a jihar Kano an rasa sama da wata 3 tun kamun a san za a fara azumi ake rashin ruwa a jihar Kano. Sannan muka taɓa alli da masana sanin ruwan nan suka ce a jihar Kano ba a taɓa taɓarɓarewar ruwa ba irin wannan lokacin. To kira da mai girma gwamnan jihar Kano, Excellency Abba Gida Gida, ka sani cewa wannan tsari da aka ɗauko na harkar rashin ruwa da taɓarɓarewar harkar ilimi da taɓarɓarewar harkar lafiya a jihar Kano, ba za mu yarda da irin wannan tsarin ba. Wallahi bara an gaya muku, 2027 talakawa sun shirya, sun karkaɗa ƙuri'ar su, sai sun ɗaga ku, sun damfara ku da ƙasa irin na siyasa.
Ai suka ce wannan matsalar ta ruwa, gwamnatin ku ta APC ita ta fara haddasa matsalar ruwa a jihar Kano, har ta tabbata iya alkinta ko da guda ɗaya ba waɗannan da madamai da ake da su.
Lokacin mai girma Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama, naira miliyan 600 ake kashewa a duk wata na harkar ruwa. Tsakanin
Suka ce duk da kashewar da ake, ai babu ruwan a jihar Kano har gwamnatin taku ta yi ta gama ko?
Wallahi abin da ake yi a wannan gwamnatin ya fa na lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje rashin kyau. Naira miliyan 600 ake kashewa, amma yanzu an ɗauki kuɗin nan an ninka ya zama naira biliyan 1 da miliyan 380 da wani abu. Ya ilahil alamin, a ce ana kashe wannan kuɗin amma a ce babu ruwa a jihar Kano, tsakanin chemicals da za a siya, tsakanin kuɗin wuta da za a biya, tsakanin kuɗin fetur fetur da za a biya a treatment ɗin injina da maintenance, kuma kuɗin ruwan nan ba in an biya da kamfanin nan da suke biya, wannan kamfanin yake dawowa. In laifin gwamna ne ya sani, in laifin kwamishinan ruwa ne a sani mai girma gwamna, in laifin wannan MD ne na ma'aikatar ruwa, mai girma gwamna kai maza kai awon gaba da wannan kujerar tasa.
Amma ai kaje sun kawo sababbin injina domin samar da ruwa a jihar Kano ko?
Kai kaga injinan nan a lokacin su fa nan mutanen fa da suka ji shari'a za ta tafi da rawanin su, suka ringa cire wa'annan manya-manyan injinan suna gaba da su. Wallahi ba za mu yarda da irin wannan tsarin ba a jihar Kano, sai an canja wa gyambo kafa, mun kawo an da za su taimaki al'ummar jihar Kano wajen fannin lafiya da harkar ilimi da ruwan sha.